A kaga daga jin cewa tattakhiduna minhu sakaran wa rizqan hasana, ka san cewa na farko dai Allah subhanahu wata'ala ya kaddamar da sakar din, watan ya kaddamar da maye din, shi aka fara faɗa. Sannan kuma bayan nan aka ambaci a arzikin, watan mayan aka fara faɗi. Fara faɗin maye ya nuna cewan akwai cuta tattare da wannan abin. A bayan nan ayar ta sauka wanda ta yi nuni zuwa ga illa na giya bayan sahabbai sun yawaita tambaya, ita ce ayan suratul Baqara ko? A ya au yas'alunaka anil khamri wal maisir qul fihi ma ithmun kabir wa manafi'u lin nasi wa ithmuhuma akbaru min naf'ihima wa yas'alunaka madha yunfiquna qul al afu. A kaga wa ithmuhuma akbaru min naf'ihima ya nuna cewan dai cuta ana hanyar haramtawa. To wannan ayan da ijma'in malamai ita ce hukunci da ya zo bayan wannan na Bakara a kan giya, kada ku kusanci sallah kuna cikin maye. Wasu tun da aka sauke ayan suratul Bakara suka ƙyale giya, wasu kuma sun ci gaba da sha sai da aka sauke wannan ayan na suratul Nisa'i. Zai yi in muna jin giya yanzu, muna jin manyan bayan Allah suna shan giya, mu riƙa jin abin wani bako. To amma wannan ma shine alaman ɗaukaka wajen Allah ɗin, domin kowane abu a asalin shi in nassi bai haramta shi ba, bai da matsala, daidai da komai yake. Amma alaman bawa maɗaukaki ne abin da ya saba da shi, yana sha a al'adan shi. Don kasan giya yana cikin abubuwan da shari'o'in da suka gabata ba su haramta ba. Babu haramcin shi a cikin addinin Yahudanci, babu haramcin shi a cikin addinin Nasaranci. Don haka suna shan abinsu kamar yadda muke shan kunu da koko da ti da fura ko ba wani abu, abu ne ɗaya daga cikin abubuwan da ake sha, sai dai in an sha yana da side effect, ko in an sha shi da wani tsari, kila an yawaita sha ko wani abu zai iya kaiwa ya bugar da mutum. To a cikin wannan yanayi sai Allah subhanahu wa ta'ala ya ce a daina sha, sai suka daina. Kana ganin da su da mutumin da shi dama ya samu bai taba sha ba, bai san yaya daɗinsa yake ba, bai saba da shi ba, aka zo aka ya taso a hane, wanne ya fi ɗaukaka, wanne ya fi cancantan yabo? Wanda aka ce ya bari ya bari, shi ya fi cancantan yabo ko? Saboda shi ya saba. Ka san akwai abin da ake ce ma idman, addiction ko? Idan mutum ya saba da abu, to yanda za a yi ya iya barin wannan abin, ba a iya barin shi lokaci ɗaya. To amma sahabbai Allah subhanahu wataala ya biye su da matakai ɗin ba shakka, amma da ya ce su daina suka dakata, wannan yana nuna alaman watan ɗaukakansu cikin imani da kusanci da Allah subhanahu wa ta'ala. Saɓanin ni da kai da dama mun zo shari'a ta riga ta hana, ba mu san shi ba. A aya na ƙarshe wanda ta haramta giya shine a innamal khamru wal maisiru wal ansabu wal azlamu rijsun min amali shaitan. A taƙaice wannan ayar dai ta hana kusancen giya, kusantan sallah alhali ana cikin maye. Idan muka lura, ba mai shan giya ake hanawa ba, shi yasa aka ce wannan ayan ma hani ne. Ba mai shan giya ake hanawa ba, mutumin da yake cikin giya ake hanawa ba, mutumin da yake kafin ya sha giya ake hanawa. Ina fatan mun fahimta. Domin shi wanda yake cikin giya, in giya ba haramun ba ne, ai shi ba ya da hankali. Wanda ba ya da hankali kuma ba mukallafi ba ne, ko ba haka ba? Kafin giya ta zama haram, idan mutum ya sha giya ya zama ya rasa hankalinsa, ai shi ba mukallafi ba ne. Saboda haka mukallafin ake hanawa kafin ya sha giyan, kar ya kai kansa zuwa ga shan giyan. Ina fatan mun fahimta. Shi yasa malamai suka ce tun daga nan akwai alaman haramci. Ya ayyuha alladhina amanu la taqrabu salata wa antum sukara hatta ta'lamu ma taqulun. An ce daga nan sai suka daina shan giya sai bayan sallan isha'i ko bayan sallan asuba, saboda ko za su yi mayan wanda suka ci gaba da sha kenan, ko za su zai kama su, za su shiga mayan, za su shiga har su fita kafin lokacin sallah mai zuwa ya zo. Ya ayyuha alladhina amanu la taqrabu salata wa antum sukara hatta ta'lamu ma taqulun wala junuban illa abiri sabilin hatta taktasilu. A Kada ku kusanci masallatai ko kada ku kusanci sallah alhali kuna masu halin janaba, sai dai idan kuna masu wucewa ne kawai, masu biyowa su wuce ta hanya. Hatta taktasilu, har sai kun yi wanka. A nan wajen malamai sun yi saɓani, ko da yake mafi yawan sahabban manzan Allah sallallahu alaihi wa sallam sun tafi akan abin da ake nufi da abiri sabilin shine matafiyi, mutumin da yake kan tafiya, ya dawo daga tafiya, zai iya shiga cikin masallaci. Amma dai jamhurin fuqaha'ul amsar, Imamu Malik, al-Imamu Shafi'i, al-Imam Ahmad, dukansu sun tafi akan cewa abiri sabilin abin da ake nufi da shi mai ratsa masallaci kawai. Dalili ta sa zai ratsa masallaci saboda ba ya da hanyar da zai bi sai ta cikin masallaci. To irin wannan mai ratsawan ake magana, ba wai matafiyi ba. Abu Hanifa ya tafi akan fahimtar wancan na asali cewa mutanen da suke matafi. Dalilin haka an yi maganganu da yawa akan mai ratsa masallacin zai iya shiga ya ratsa masallaci ba tsarki, yana da janaba, ko ba zai ratsa ba. A wajen dukkan malamai zai ratsa, idan ratsawa kawai zai ya wuce, ba zama zai yi a masallaci ba. A wajen Ahmad ibn Hanbal, ko zama zai yi a masallaci idan ya alola ko yana da janaba, zai iya shiga masallaci ya zauna. Sun dogara da hadisin Ata ibn Yasir na cewa sahabban manzan Allah sallallahu alaihi wa alihi wasallam sun kasance suna yin alola su shiga su zauna masallaci alhali suna masu janaba. To amma dai jamhurin malamai sun tafi akan ba za a shiga masallaci ba, saboda ga yanan Allah subhanahu ta'ala a nassi na Alqur'ani ya ce wala junuban illa abiri sabila. Saboda haka ba za a shiga masallaci ba sai in wucewa kawai za a yi. A wajen al-Imam Abu Hanifa shi kam ko wucewan za a yi ma ba za a shiga ba sai an yi taimama. Sai an yi taimama sannan a shiga. Malamai da yawa suka ce illa abiri sabilin abin da ake nufi wala junuban illa abiri sabilin ba wai sai masallaci ko musallanka a cikin gidanka, wajen da ka ware kana sallah, to bai halatta ka je ka zauna a wajen alhali kana cikin janaba ba. Illa abira sabilin, sai dai in wucewa ka je yi wajen, amma ba za ka zauna ba saboda girmama lamarin sallah. Wa in kuntum marda aw ala safarin aw jaa ahadun minkum min al-gha'iti aw lamastumun nisaa falam tajidu ma'an fatayammamu sa'idan tayyiba. Idan kuka kasance marasu lafiya ko kuka kasance akan tafiya, matafiya, ko ɗayanku ya yi bayan gida, dan ɗazu hukuncin junub muka faɗa ko, to yanzu kuma hukuncin mai bayan gida, ƙaramin hadath ɗin. Aw lamastumun nisa, ko kun shafi mata, watan kun zo wa iyalinku, falam tajidu ma'an, ba ku sami ruwa ba, fatayammamu sa'idan tayyiba, to sai ku nufi ƙasa mai tsarki, watan sai ku yi taimama kenan. Wannan mun sani da wannan ayan da ayan Ma'ida, kowannen su ana kiranta ayar taimama ko? Malamai sun ce ba a san wace aya ake nufi ba a hadisin nan shahararre na Sayyidatuna Aisha, wanda yake duk mun san shi ko, hadisin Muraisi da manzan Allah sallallahu alaihi wasallam, watan dalilin saukan ayan taimama, lokacin da Sayyidina Rasulullahi sallallahu alaihi wasallama ana cikin tafiya, Nana Aisha kuma akwai abin wuyanta, an sauka a wani waje sai ta laluba abin wuya bata ji ba. Saboda haka ta ce wa Sayyidina Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam bata ga abin wuyanta ba. Manzan Allah ya ce a tsaya a nema, ga dare yayi, aka yi ta nema ba a gani ba. A dogon dai hadisi wanda Sayyidina Abubakar ya zo yana mu'atabanta ita, kuma hadisin yake nuna tsananin ladabinta ga janabin manzan Allah sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Habasti Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam wan nasa Walaisu ala ma'in walaysa ma'ahum ma wa akhadha yanhuruni ko fi hasirati wa laula makanu rasulillahi sallallahu alaihi wasallama ala fakhidhi ko taharraktu laula makanu rasulillahi aw kama qala aw kama qalat fil hadith. Wato dai hadisin yana nuni ga girman ladabin Nana Aisha, Allah ya kara mata yarda, ga manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam, wanda kuma daga baya bayan gari ya waye an tashi raƙuma za a tafi, sai aka ga abin wuyan a wajen da ƙarƙashin raƙumin nata. A kuma dalilin wannan, saboda rashin ruwan, Allah subhanahu wa ta'ala ya saukar da ayatu tayammum. To ayatu tayammum, a malamai sun yi saɓani, wasu za su ce na wannan ne na suratul nisa'i, wasu kuma za su ce a'a, wancan ne na suratul ma'ida, ko ya ayyuhal ladina amanu idza qumtum ila salati faghsilu wujuhakum wa aydiyakum ila al marafiqi wamsahu bi ru'usikum wa arjulakum ila al ka'bayn wa in kuntum junuban fatahharu wa in kuntum marda aw ala safarin aw jaa ahadun minkum min al gha'it aw lamastum an-nisaa falam tajidu ma'an fatayammamu sa'idan tayyiban famsahu bi wujuhikum wa aydikum minhu ma yuridu Allahu liyaj'ala alaykum min haraj walakin yuridu liyutahhirakum wa liyutimma ni'matahu alaykum la'allakum wa la'allakum tashkurun. Wasu suka ce wannan ayar ce ake nufi, wasu kuma suka ce a'a, ayan suratul nisa'in ne. Dukansu dai ayoyin taimama ne, maganan taimama suke yi. Taimama a wajen malaman musulunci kusan gaba ɗayansu sun tafi akan cewan ita ce ibada da aka yi ijma'i cewan gairu ma'qulatil ma'ana ce. Ibada ce wanda ɗan adam ba zai iya gane meye hikimanta ba. Ibadu da dama, mafi yawan ibada da muka sani, in aka tambaya za a ce ga hikimar wannan ibadan, ga dalilin da ya sa aka shar'anta wannan ibadan, ko ga amfanin wannan ibadan. Malamai suna kiran irin wannan abin ma'qulatul ma'ana. Akwai kuma ibadan da ake cewa ibada mahdha, watan tsantsar ibada, ibadan da bawa ba zai iya cewa ya gane ga hikiman da ya sa aka shar'anta wannan ibadar ba. To suna cewa, suna ba da misali da taimama. Taimama ita ce mafi girman ibada mahdha, wacce take ya za a yi bawa, asalin ibadan fa tsarkake jiki ne da tsaftace shi, ko za a yi amfani da ruwa domin a wanke jiki, a wanke datti, sai gashi kuma dattin da ake wankewa ɗin kuma yanzu shari'a ta ce ka ɗibe shi, shi ɗin za ka ɗauka, watan ƙura ko shi ɗin za ka ɗauka kuma ka zuba a fuskanka, mafi karamcin waje a jikinka, da hannayenka. An taso daga wankewa da ruwa ba zan iya ba. An taso daga wankewa da ruwa an taso daga wankewa da ruwa an koma an taso daga wankewa da ruwa an koma shafawa da ƙasa. Wannan kawai ibada ce mahda ake neman bawa ya imtisali, domin ibada tana isa ƙololuwanta lokacin da bawa aka ce ya yi kawai ya aikata ba tare da tsayawa sanin menene hikiman wannan abin da aka yi mun umarni da shi na aikata ba. Kawai Allah ya ce in aikata, na aikata saboda an yi umarni na aikata. To don haka dai wannan shine manufa, wallahu a'lam, da abin da ke cikin umarni da ibadan taimama. Wa in kuntum marda aw ala safarin aw jaa ahadun minkum min al-gha'iti aw lamastumun nisa. Wa in kuntum marda, malamai sun yi maganganu a me ake nufi da wannan rashin lafiyan. Shin kowane rashin lafiya ne? Mafi yawa kamar malaman malikiya sun tafi akan cewa idan ana jin tsoron rashin lafiya ƙarami, wasu daga cikin malaman malikiya, akwai kaulani a cikin mazhaban, kamar mura ko makamancin wannan, ba za a yi taimama saboda shi ba. Amma idan rashin lafiya mai ƙarfi ne wanda ake tsoron halaka ko ciwo mai tsanani, kamar irin na shi wancan bawan Allah ko wanda aka zo wajen jihadi janaba ya kama shi, Kuma ba yanda zai yi, wanda suke tare da shi, sahabban manzan Allah sallallahu alaihi wasallam da suke wajen, suka ce mashi ai dole sai yayi wanka. Yayi wankan kuma ruwa ya taba ciwon sa da ya ji a kai, ya rasu. Manzan Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce qataluhu qatalahumullah, aftauhu bi ghairi ilm, halla sa'alu fa aftauhu bi ghairi ilmin. Ya ce sun kashe shi, watan sun zama dalilin shahadansa. Da ba su tambaya ba, sai suka mashi fatawa da rashin ilimi, inna ma farduhu tayammum, ai ya ishe shi kawai yayi taimama, shikenan yayi ibadansa a haka. Don haka dai an yi saɓani akan rashin lafiya wanda zai sa a yi taimama. Mafi yawa sun ce sai rashin lafiya wanda yake da tsanani, wanda ake tsoron rasa wani gaba ko ake tsoron tsananin ciwo a dalilin shi. Tafiya, kowace tafiya, ba sharaɗi ne sai tafiyan da yake halatta kasru ba. Ina fatan mun fahimta. Kowace tafiya ta kama mutum idan dai ba shi da ruwa, domin dalili shine mutum yana kan tafiya kuma kila yana tare da wani ayari, in ya tsaya neman ruwa za a iya samun matsala, abokan tafiyan shi su tafi su bar shi, ko kuma bai san yanayin garin ba, in ya nemi ruwan ba zai samu ba, ko dabban da yake kai idan akan abin hawa yake, kila yana tsoron za ta gudu, in ya sauka ya ce zai nemi ruwa, da dai sauran makamantan waɗannan dalilan. Saboda haka dai mutlaqus safar kowane tafiya ne, ko da yake an yi saɓani, mafi yawan malamai sun tafi akan cewa ba za a yi taimama a safaru ma'asiya ba, kamar dai yanda yake a cikin kasru din, watan sai safar wanda yake tafiya ne na ta'a, saboda shine tafiyan da shari'a take itibarin sa, take lura da shi. Wa in kuntum marda wala safarin aw jaa ahadun minkum min al-gha'iti aw lamastumun nisa. Lamastumun nisa'a shi ma an yi saɓani a ma'anansa. Malaman Shafi'iyya sun tafi akan cewa abin da ake nufi da lamastumun nisa'a kawai shine kowane irin taɓan mace. Kowane irin taɓan mace, in dai mutum ya taɓa mace, to shi kenan alolansa ya warware, saboda ga hadisi ya ce lamastumun nisa'a. To amma dai gaskiya wannan ƙaulin nasu mai rauni ne, domin idan muka kalli hadisai da dama na manzan Allah sallallahu alaihi wa alihi wasallama za su nuna mana saɓanin haka. Ko manzan Allah sallallahu alaihi wasallama ya kasance yana sallah, iyalinsa na Aisha Allah ya ƙara mata yarda ta ga nan mu'tarida baina yadayhi, zai ɗaga kafanta idan zai yi sujada, in ya sauko daga sujada zai mai da kansa, zai mayar mata da kafanta. Manzan Allah sallallahu alaihi wasallama qabbala ba'd nisa'i thumma kharaja ila salati fa salla wa lam yatawadda. Ko ga hadisin da Nana Aisha ta ga Sayyidina Urwa ibn Zubair, yace ma araha illa anti fa dhahikat. Wato wannan kubla na rahama ne. Larabawa suna da al'adu wanda mu a wajenmu za mu gansu baƙi saboda ba al'adanmu ba ne. To daga cikin al'adun Larabawa, jin ƙai yana sa a yi sumbata, a sumbaci mutum don jin ƙansa, ko a rungume shi saboda sonsa, da sauran makamantan waɗannan dai. To manzo Allah sallallahu alaihi wasallama qabbala ba'd nisa'ihi thumma salla, wani riwaya kuma huwa sa'im. To wanda shine mafi inganci dai, mafi shahara. To duka dai ya zo, hadisai sun zo duka irin wannan. To muhimmin dai abu shine hadisai da dama sun nuna cewa taɓan mace, mujarradin taɓa kawai, baya warware alula. Da haka al-Imamu Malik, Allah ya ƙara masa yarda, sai ya haɗa hujjojin biyu, ya haɗa lamasa da ma'anan biyan buƙata, saduwa, sannan kuma ya ɗauke shi da ma'anan taɓa ɗin amma na jin daɗi, idan ya sami jin daɗi, ya sami lazza. Ina fatan mun fahimta. Saboda haka ya ɗauki duka ma'anan biyu, ya ɗauki ma'anan da al'imamun Shafi'i ya ɗauka, amma ya sharɗanta jin daɗi. Saboda don haka ya kalli dukkan waɗancan hadisan, ya ce an yi su ne ba don jin daɗi ba, ba don wani iltizaz na jin daɗin rayuwa ba, shi ya sa shari'a ta yadda a yi su kuma ba za su warware alola ba. Ko da yake wasu sun ƙara a kai in ya nufi jin daɗin ko bai samu ba, saboda matsayin niyya a wajen malamai. Abu Hanifatan Nu'man, kamar yadda muka ce, Shi kuma ya tafi akan cewa a'a, duk shafa mace ma ba zai warware alola ba. Abin da yake warware alola shine abin da ya fita ta gaba ko ta baya. In ya fita ta gaba, idan abin da yake fita ne inda shahwatul kubra, sai ya zama dalilin wanka. Idan ba haka ba ne, sai ya zama dalilin sabunta alola. Amma mujarradin shafa da taɓa ɗin ba zai warware alola ba. Ya kalli duka waɗancan hadisan, ya gina matsayinsa a kansa shi ma. Wallahu alam. Wannan dai duka a ɗin malamai ne, kowanne kuma wajihi ne, amma dai mafi wijaha shine maganan Imamu Malik a cikin wannan mas'alan. Falam tajidu ma'an fatayammamu sa'idan tayyiba. Kun shafa ko kun zo wa iyali, sawa'un zuwa na biyan buƙata ko a'a shafawa kawai amma an sami lazza a yadda al'imamu Malik ya faɗa. Abin da ya sa aka shar'anta, in ji wasu malamai, aka shar'anta wanka a ya ayyuhal ladina la taqrabu salata wa antum sukara hatta ta'lamu ma wala junuban illa abiri sabilin hatta taktasilu. Aka shar'anta wanka. Ga nan kuma nan yanzu aka gaya mana aw lamastumun nisaa. Suka ce saboda wato zuwa mai iyali ko lazza wannan dai duka da dalilansa, yanayi ne da bawa ke mantawa da mahaliccinsa subhanahu wa ta'ala. Yana cikin yanayi, ko ka ce shine yanayi guda ɗaya wanda a al'adance bawa yake gafala daga mahaliccinsa a lokacin wannan sha'awar mai girma. To a dalilin haka Allah subhanahu wa ta'ala ya shar'anta wa bawa don ya dawo zuwa ga Allah, sai ya sake wanka, kamar yadda ake wanka idan za a shiga musulunci ko? To don ya dawo ba laifi ba ne, amma dai wato sai ya tsarkaka daga wannan gafalan da ya daga Allah. Wannan watan malamai ulama'ur raqa'iq abin da suka fahimta kenan daga cikin wannan. Falam tajidu ma'an, ba ku sami ruwa ba. A malamai sun yi saɓani. Al'imamu Malik ya sharɗanta talab, al'imamu Abu Hanifa bai sharɗanta nema ba. Watan falam tajidu ma'an, shin dole ne sai ka nemi ruwan, ko kuwa in kana zaton ba za ka sami ruwa ba kawai za ka iya? A wajen malaman Malikiya da Shafi'iya dole ne sai ka nemi ruwa. In ka nema ka rasa, ka cire rai akan yuyuwan samu, to sannan sai ka je ka yi taimama. Ko da yake lam tajidu ma'an ya danganta, ko yawanci sukan kasa shi wajen kashi huɗu ko biyar, su ce lam tajidu ma'an mutlaqan, watan ba ku sami ruwa ba kwata-kwata, ko wajadtum ma'an ghaira kafin, ko a'a kun sami ruwa amma ruwan ba zai isa ba, yayi kaɗan, ko kun sami ruwa amma ruwan kuna da wata buƙata. A haƙura da ɗaya mana. Kuna da wata buƙata wacce take hana ku amfani da ruwan. Misali, ga ruwa ya samu, amma kana da wata sanuwarka, wacce tana buƙatar ruwan. Idan bata sha ba za ta cutu, za a sami matsala. To suna ganin cewa babu laifi a yi taimama a wannan yanayin. Ruwan kuma sai ka baiwa wannan abin hawan naka, ko wannan dabbar da take buƙatar ruwan, kila in bata sha ruwan ba za ta shiga cikin cutuwa mai girma. Ko a'a ga ruwan amma baka da wanda zai miƙo maka. Akwai ruwa, akwai ruwa amma babu mai miƙowa. Kamar kai misali baka da lafiya, kana zaune a waje, Kuma dole sai ka tashi daga nan wajen, kuma ba za ka iya tashi ba, kuma ba ka da wanda zai miƙo maka ruwa, ko ga ruwan amma ya yi tsada, sai an saya, kuma sayan da tsada da kuɗi, kuma kuɗin ko kana da shi. Wasu malamai sun tafi akan cewa matukan za ka iya saya, to ya zama maka dole ka siya ko nawa ne, ko kuɗinka zai ƙare. Amma wannan akwai tsanantawa. Addini kuma inna hadha dina la yusrun walan yashadda dina ahadun illa galabahu. Addini sauƙi ne. Idan aka sa ruwan ya tsada, tsadan da ya wuce lissafi, ko misali ruwan da a al'adance ya kamata an saye shi ₦100 a alola da shi, sai aka yi amfani da daman mutane na cikin buƙata, aka ce sai ka siya ₦50,000 misali, kaga tsada ne da ya wuce lissafi. To irin wannan a ganin wasu malamai za ka iya barin ruwan sai ka yi taimama. To haka dai dalilai mabambanta wanda suka sa wasu sun tafi akan cewa haka ma in ka ji tsoron fitar lokaci, ko da yake matsalan saɓani ne wannan, in ka ji tsoron fitar lokaci shi ma za ka sami ruwan, amma lokaci zai fita kafin ka isa zuwa gare shi. Za ka sami ruwa amma lokaci zai fita kafin ka isa zuwa ga ruwan, shi ma a nan abin da ya dace ka yi taimama. A wasu na ganin cewa kuma ba za a yi taimama akan wannan yanayin ba, za a jira a sami ruwa sannan a yi ibada. Allahu alam, watan dai akwal ne. Sannan kuma shi kan shi idan har ya zama an sami ruwan, idan ya zama an sami ruwan, to amma an riga an yi taimama, idan aka sami ruwa bayan an riga an yi taimama, ni ba zan iya ba. Idan aka sami ruwa bayan an riga an yi taimama, to a nan idan ba a yi ibada ba, to nan ijma'i ba saɓani, taimama ta lalace, kawai sai a yi alola a yi sallah. To amma idan ya zama ana cikin ibadan nefa, mafi yawan malamai musamman malaman Malikiya da Hanabila da afwan da Ahnaf, wasu daga cikin Ahnaf ɗin da malaman Shafi'iyya sun tafi akan cewa a wannan yanayin mutum ba zai warware sallan shi ba, zai karasa sallan shi shikenan, tunda wala tubtilu a'malakum, Allah subhanahu wataala ya hana bawa ya bata aikinsa. Idan bayan ibada ne kuma wannan mun sani kauli shahararre cewa idan an so ya jaddada ibadan, amma ba dole ba ne a cikin lokaci. Wa in kuntum marda aw ala safarin aw jaa ahadun minkum min al-gha'it aw lamastum an-nisaa falam tajidu ma'an fatayammamu sa'idan tayyiba. Sa'idan tayyiba, abin da ake nufi da sa'idan tayyiba shine ƙasa, ƙasa mai tsarki. Saboda kaga ƙasa mai najasa an cire shi, duk abin da ba ƙasa ba kuma shi ma an cire shi, sai dai abin da yake wato daga ƙasan yake tawallud, kamar irin su gargari, irin su wasu abubuwa dai wanda suke su ma dangin ƙasa ne. To babu laifi idan ba ma'adanai ba ne masu daraja. Idan ya zama kamar zinari ne ko azurfa da sauransu, kuma ya zama zinari ne sirf, ƙasa bai fi yawa a wajen ba, to shi ma wannan ba za a yi taimama ba da wannan yanayin. Amma idan ya zama ma'adani ne amma tare da ƙasa, shi ma babu laifi. A wajen malaman Malikiya sun tsananta don abin da ya tawallu daga ƙasa, sun ce ko da ciyawa, ko ciyawan ya zama kamar itace, in dai shi kenan a wajen tunda daga ƙasan yake, to za ka iya taimama a kansa. Amma dai sun yi saɓani akan taimama akan thalj, saboda thalj sashin ruwa ne, ko thalj kankara kenan. Akwai ƙasashen da kaga duk kankara ne. To shin za a yi taimama akan kankara ko ba za a yi ba? Saboda kankara ba sa'id ba ne, ruwa ne, ko a jinsinsa ya fi tafiya a jinsin ruwa akan a jinsin ƙasa, shi yasa aka sami wannan saɓanin. Wasu su suka tafi akan cewa ko kan sa'id ɗin ne ma dai za a iya yi. A haka saɓani akan ƙasan da yake an dafa shi kaman block, kaman garu, shi ma matsalan saɓani ne. Amma ƙauli mafi rinjaye dai shine za a iya yi, Saboda hadisin manzan Allah sallallahu alaihi wa sallama na mutumin da ya zo ya mashi sallama bai amsa mashi ba har sai bayan ya je ya yi taimama a jikin garu. Ko da yake wasu malaman sun yi ta'awilin wannan hadisin cewa ba ana nufin cewa watan jikin garu ne manzan Allah sallallahu alaihi wasallam ya taimama ba, ƙasa ne ya yi taimama a wajen, amma sa'id, sa'id dan dama an ce sa'id ƙasa wanda take maɗaukakiya ta ɗaga. Sai da manzan Allah sallallahu alaihi wasallam ya yi taimama a wannan a jikin garun, sannan ya zo ya amsa mutumin sallamansa. Don haka dai malamai suka tafi akan cewa shi ma za a iya yi a wani kaule mafi rinjaye. Famsahu bi wujuhikum wa aydikum minhu. Za ku shafa fuskokinku da hannayenku. Mun sani shafa fuska za a yi darba ɗaya a kakkaɓe hannu a wajen malaman malikiya. Watan ba sharaɗi ne sai an ɗauki ƙasan an kai shi fuska ba, a za a kakkaɓe hannu, hannun dai da aka shafa da shi ɗin shine za a shafa fuska da shi. A malaman shafi'iya kuma su suna ganin ba za a kakkaɓe hannu ba, za a kai hannun da ƙasan dai za a shafa, kuma duk inda ake wankewa a fuska dole ya zama an shashafa, a wato dai an game fuska gaba ɗaya. Aidikum shi ma an yi saɓani, me ake nufi da hannaye? Mafi yawan malamai sun tafi akan cewa hannaye zuwa marafik ne, watan zuwa yanda ake wankin hannun farilla. Malaman malikiya akwai ƙaulani a mazhaban malikiya, wani ƙaulin sun ce zuwa ko, wani ƙaulin sun ce zuwa mirfaq. Amma Hanabila su sun tafi gaba ɗaya akan cewa zuwa ko ne kawai, watan wanke hannu a shafa hannu zuwa ku'i ne ba zuwa mirfaq ba. Amma a malikiya akwai ƙauli biyu, duk da mafi shahara shine zuwa ku'in a mazhaban malikiyan shi ma. Dalilin su, in aka ambaci hannu kadai, abin da yake zuwa ma hankali shine nan. Duk abin da yake ba nan ba to sai nassi yayi bayani. Ko da aka ce wasariqu wasariqatu faqta'u aydiyahuma, kaga almutabadir kawai da an ce aydiyahuma shine yanke hannu zuwa ko'i. Dan haka suka ce to abin da za a goge kawai za a shafa shine iyakan ko din. A malaman malikiya har yanzu sun tafi akan cewa duk da mafi yawan malamai sun sharɗanta darbatani, darbatun lil wajhi wa darbatun lil yadayn, amma malaman malikiya sun tafi akan cewa za a iya da darbatun wahida lil wajhi wal yadayn, watan da fuskan da hannayen duka bugu ɗaya kadai ya zama ya wadatar da su. Inna Allah kana afuwan ghafura. Allah subhanahu wataala ya kasance mai yawan afuwa, mai yawan gafara. Alam tara ila alladhina utu nasiban.
ألم تر إلى الذين أوتوا نصيبا من الكتاب يشترون الضلالة ويريدون أن تضلوا السبيل.
Alam tara ila alladhina utu nasiban min alkitabi yashtaruna ad-dalalata wa yuriduna an tadillu as-sabil. Allah subhanahu wataala ya ce shin baka ga waɗanda aka ba su wani rabo daga littafi ba, yashtaruna ad-dalalata, suna sayan bata da kansu, wa yuriduna an tadillu sabil, kuma suna so kuma ku ɓace ku bar hanya. Wata anan ana nufin utu nasiban min alkitabi, ana nufin Yahudawa musamman, domin su a cikin shari'ansu babu waɗannan abubuwan da aka yi magana a kansu a wannan ayan guda biyu, wata babu haramcin giya kuma babu taimama. Saboda haka sai ya zama sun sami wani ɗan sashi ne na littafi, akwai abubuwan da suka rasa. Daga cikin abubuwan da suka rasa waɗannan shari'un. Da haka idan aka zo aka ce masu giya haramun ne, sai ce a ai su ba san inda aka samu ya samu asali ba. Ko aka ce idan ba a sami daman alula ba a yi taimama, sai su yi inkari akan wannan. To Allah subhanahu wataala ya ce ga sunan suna sayan bata kuma suna son kuma ku ɓace tare da su. Wallahu a'lamu bi a'daikum.
والله أعلم بأعدائكم وكفي بالله وليا وكفي بالله نصيرا.
Wallahu a'lamu bi a'daikum wa kafa billahi waliyan wa kafa billahi nasira. Allah subhanahu wataala shine mafi sanin maƙiyanku. Wa kafa billahi waliyan, kuma lallai Allah subhanahu wataala ya isa majibincin lamari, kuma Allah subhanahu wataala ya isa mai taimako. Watan babu majibincin lamari ko mai taimako ga bayi in ba Allah ba. Wallahu a'lamu bi a'daikum. Mu kula, Allah subhanahu wataala bai ce wallahu ya'lamu a'da'akum ba ko wallahu alimu bi a'daikum, sai ce a'lamu. Ni da kai zamu iya sanin masu kin mu, Wasu daga ciki, amma ba za mu san duka maƙiyanmu ba. Da yawa daga maƙiya suna cikin rigan masoya, ko? Da yawa daga makiya suna cikin rigan masoya. Saboda haka Allah subhanahu wataala ya ce to wallahu a'lamu bi a'daikum. Da yawa daga wanda kuke zato masoyanku ne, alhali makiyanku ne. Saboda haka Allah subhanahu wataala shine mafi sanin makiyanku. Wa kafa billahi waliyan. To amma tunda ana magana ne da manzan Allah sallallahu alaihi wa alihi wasallama, to Allah subhanahu wataala zai ci gaba da taimakon manzan Allah sallallahu alaihi wasallama akan wannan makiyan na bayyane da makiyan na ɓoye. Wata makiyan ɓoye su ne munafukai kenan. Allah subhanahu wataala zai ci gaba da taimakon manzan Allah sallallahu alaihi wasallama akan su dukansu. Shi kuma Allah subhanahu wataala taimakonsa, in ya so taimakon bawa, har da babu yana taimakon bawa, har da babu yana taimakon bawa. Ɗan adam ne in zai taimake ka, idan a yaƙi ne zai taimake ka da kayan yaƙi da bindigogi da sauransu, ko in a dambe ne zai taimake ka da ƙarfinsa ko da jama'ansa, idan a taimakon wani abu ne zai taimake ka da dukiya ko wani abu. Amma Allah subhanahu wa ta'ala yadda yake nashi taimakon, in ya so sai ya sa firgici a zuciyar maƙiyin, ko sanulqi fi qulubil ladina kafaru ru'ba bima ashraku billahi ma lam yunzil bihi sultana. Sai Allah subhanahu wataala ya sanya tsoro a cikin zuciyar makiya, kawai shikenan sai su firgita, a rasa me ya firgita su. Ko kuma faɗin manzan Allah sallallahu alaihi wasallam, nusirtu bir ru'bi masirata shahrin, ko Allah subhanahu wataala ya sanya wa manzan Allah sallallahu alaihi wasallam, ya ɗaukaki manzan Allah sallallahu alaihi wasallam da sanya tsoron shi a cikin zuciyar makiya. Ka duba Uhudu da halin da musulmai ke ciki, amma sai ga kafirai sun tashi sun zo, a zahiri su a ganin su sun yi nasara a yaƙi, amma su suka bar garin. Garin da suka zo, ka'idar nasara, abin da yake nuna an yi nasara shine a kwashi ganima kuma a mallake garin da aka zo, a yi sabiyin iyalansu, matansu. Amma ba ɗayan da aka yi wa mutanen Madina. Daɗin daɗawa ma, mutanen Madina da 'yan tsiraru na tare da manzan Allah sallallahu alaihi wa sallama, a wannan yanayin da suka tashi suka bi kafiran Makka, Allah ya sa tsoro a zuciyar kafiran Makka. A wannan yanayin suna cikin juruh ɗin nasu, su sahabban manzan Allah sallallahu alaihi wasallama, amma kafiran da su a ganin su sun yi nasara suka arce, saboda Allah subhanahu wa ta'ala ya sanya tsoro a zuciyan wannan maƙe. To haka kuma za ka gani a mawaƙif da dama, Allah subhanahu wa ta'ala yana taimakon musulmi ta irin hanyarsa. Shi yasa idan aka ce Allah subhanahu wa ta'ala a bala'in tasbiru wa tattaku ya tuku min fawrihim hadha yumdidkum rabbukum bi khamsati alafin min al mala'ikati musawwimin ko musawwamin. Da yawa mutane suna zaton cewa wasu runduna ne kowa da wuka da ko da takobi ko da bindiga ko makamancin wannan. Allah subhanahu wataala shi ya san hanyar da zai aiko rundunansa, shi ya san hanyar da zai ɗaukaki al'ummar musulmi da shi. Wallahu a'lam. Za mu haƙura haka nan, mu bar abin da ya rage na lokaci don tambayoyi. Wani na tambayar menene haƙƙin iyaye akan yaransu bayan sun balaga sun masu aure. Ko an fusakum wa ahlikum naran. A ‘ya'ya haƙƙinsu shine biyayya akan haƙƙin iyaye akan ‘ya'ya shine ci gaba da masu biyayya, ci gaba da masu wato kiyaye haƙoƙinsu duka na biyayya da kiyaye mutuncinsu. Da ai ɗa sashin mallakin ma babansa ne. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce kai da abin da ka mallaka duka na babanka ne. Saboda haka dole ya ci gaba da kulawa da wannan iyayen nasa matuƙar rayuwarsu da duk abin da zai iya. Sannan su ma 'ya'yan kuma daga cikin haƙƙinsu iyaye su masu tarbiyyan addinin musulunci, su nisantar da su daga abin da zai zama cutuwa gare su. Wani na tambaya akan cryptocurrency, menene matsayinsa a shari'ar musulunci? A shari'a, asalin kuɗi a shari'ar musulunci kamar yadda muka sani, ko da ke wasu na cewa ba haka bane, amma dai wannan shine abin da aka sani, shine zinari da azurfa. Sauran abubuwa kuma duk abin da ɗan adam ya yadda ya ce wannan kuɗi ne, mutane suka yadda, hukuma ta yadda, kuma za a iya, yana da kima kuma sananne, kuma hukuma, akwai wata hukuma wanda za a iya komawa zuwa gare ta Domin a san cewa wannan kuɗin ne ko ba kuɗi ba ne, kuma ta yarda da wannan kuɗin. In ya zama akwai waɗannan a cikin dukiya, ko menene ɗan adam, ko takarda ne. A Mudawwana ba akwai maganar Imamu Malik ba da yake cewa da mutane za su ɗauki fata su buga mashi stamp su ce shine kuɗinsu, da zai yadda cewa wannan kuɗi ne, kuma ba zai yadda a yi tafadul, a yi kamar riba kenan a cikin mu'amala da shi ba. Saboda duk abin da ɗan adam mutane suka yadda akan cewa kuɗi ne a wajensu, kuɗi ne, matukan hukuma ta yarda da wannan abin a matsayin kuɗi ɗin. Wannan ya ce ya halatta mutum ya koyi littafai kamar Bible domin shirin da'awa. Ya kamata mana, idan yana da ahliya, yana da shirin da zai koyi wannan ɗin, kuma ya amince daga wato yiwuwan wannan littafin ba zai iya zama dalilin karkatansa ko ɓacewansa ba. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya hana karanta Attaura da sauransu a lokacin saboda wahayi na sauka. Wahayi na sauka, manzan Allah sallallahu alaihi wasallam yana nan. To amma bayan wahayi ya gama sauka, babu laifi a babin ilimi mutane su karanta domin su ƙara fahimtar addinin Musulunci, kuma su sami daman kira zuwa ga addini ɗin ga wanda ba musulman ba. Wannan ya ce mutum ne ya musulunta kafiri a cikin Ramadan, shin zai rama kwanakin da suka gabata? Ba zai rama ba, ai shi ba musulmi bane kafin ya lokacin da waɗannan kwanakin suka gabata. Kila kawai inda ma magana take shine ranan, idan ya zama da ranan ya musulunta, to ya azumin wannan ranan a kansa? Shin wajibi ne wannan ranan ko sai gobe azumi zai fara? Tunda ka san ba a niyan Ramadana sai da daddare ko sai bayan fadawar rana. To zai iya azumintan wannan ranan ko ba zai azumci wannan ranan ba? To a nan ne saɓanin malamai yake. Malaman Malikiya da Shafi'iya, ina zato, sun tafi akan cewa za a azumci wannan ranan, amma ba dole ba ne, istihbaban ne. Amma Hanabila su sun tafi akan dolen shi ne ya azumci wannan ranan, ya kama bakin shi wannan ranan, kuma bayan watan in suka ce za a azumta istihbaban, suna nufin bayan Ramadana zai rama, ba dole ba. Amma su malaman Hanabila suna ganin zai rama bayan Ramadana dole, wallahu alam. Wannan yana tambayan hukuncin yin brush da rana cikin azumi. Bai halatta ba, bai halatta ba, sai inda aswaki ne wanda yake baya da ɗanɗano. Ina fatan mun fahimta. Da aswaki wanda yake baya da ɗanɗano babu laifi, amma ajin wannan toothpaste da ake amfani da shi, to wannan bai halatta ba. Idan ka bari kuma ka haɗiye shi, ka karya azuminka. Wannan ya ce gaskiya ne idan aka yi muƙabala da mutum aka kada shi sai a kashe shi? To ban san wannan karatun ba. Wannan ya ce ya halatta idan ana tarawih a ja doguwar sura? Ai shine asalin sunna din ma. In ba za ka iya ba, kar ka bi. Ya halatta, shine asalin sunnan manzo Allah sallallahu alaihi wasallam, dogayen surori yake ja. Ana kiyasta kowace raka'a ɗaya ta sallan manzo Allah sallallahu alaihi wasallam da minti 45. Kowace raka'a ɗaya da minti 45. Saboda haka in ka san ba za ka iya bin na mai jan doguwar sura ba, sai ka je ka bi na mai alamtara kaifa zuwa nasi. Shi ba dole ba ne tarawih ko kuma ko al'adance dai an san yadda kowane liman yake yi. Saboda haka ka san limamin da zaka iya bin gwargwadon abin da zaka iya. Shi yasa manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya hana yi jam'i, ya ƙi yi jama'a din. Ba zan ce ya hana, ban ce ya hana ba, na yi kuskuren kalman ya hana. Ya ƙi yi jama'atan, da ya ga sun haɗu ma ya daina, saboda kar fa ya zo a sauke masu ya zama musu dole. Duk babin rahama ne ga mutane, yana abinsa ne shi kadai. Shi kuma manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce idan mutum zai yi sallah da mutane to ya khaffafa, yayi kaɗan, amma in zai yi shi kadai yayi duk yanda yake so. Wannan shi kadai ne. To amma nan ana maganar sallan farilla ne, domin ita sallan nafila ta tarawihi ko kuka yadda kuka ce za ku yi da wannan tsawon tare. In ka san ba za ka iya ba, ka je ware ka yi abin ka kai kadai ta yanda za ka iya kammalawa ka shiga cikin harkokin gabanka. Allah ya taimake mu. Wai kuma ya ce ya yi alola sai yanke farce ko kaza, alolan shi ya warware? Alolansa bai warware ba. Abubuwan da suke warware alola hadathun ne da sababu hadathin. A malaman Ahnaf sun ƙara da cin naman raƙumi. To amma dai wannan matsala ne wanda yake mai rauni.
Wasu sun ƙara da wanke mamaci. To amma duka dai wannan akwal ne masu rauni, don haka ba abin da yake warware alola sai waɗannan. Shi yasa kaga bacci akan kansa ba naqidun lil wudu bane, sabab ne. Shi yasa manzon Allah sallallahu alaihi wasallam da yake tanamu aini wala yanamu, ko inna ma tanamu ainaya wala yanamu qalbi, sai ya bacci hatta yusma'a ghatituhu sallallahu alaihi wasallam, summa yusalli wala yatawadda. Shi yasa malamai suka zo da aqwal da yawa, har sun kai su har wajen aqwal guda takwas ko tara akan bacci yana warware alula ko bai warware alula, a wani yanayi ne yake warware alulan, saboda shi kan kansa ba naqid bane ko illa saboda manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce al-ainu wika'us sahi ko fa idza namatil aynani istatlaqa al-wika'u, saboda shi idanu su ne kaman keys na bayan mutum. Idan aka yi bacci sai ya zama mabuɗan sun fita daga hannunka, baka san me za ka yi ba ko. Ga kuma wancan hadisin, idza qama ahadukum, idza tawadda ahadukum falyaghsil yadahu qabla an yudkhilaha fi wudu'ihi fa inna ahadakum la yadri aina batat yaduhu. Shi ma shafan gaba, shi ma dai duk da yake kaga yana cikin asbab din saboda dalilin lazza ne ko da yake shi ma mas'alan saɓani ne, akwai maganganu da yawa akan shi. Ba ina magana akan hadisin inna ma huwa bad'atun minka ba, shi ma dai hadisi ne to, amma dai ina magana akan da wani yanayin shafa ne zai warware ko wanne ne ba zai warware ba. Wannan ya ce wai yana tambaya akan taimakon COVID-19, COVID-19 loan da gwamnati suke bayarwa. Shin ya halatta su karɓa su 'yan kasuwa wanda kasuwancinsu ya sami cutuwa a lokacin COVID-19? Hala da riba ne a kai da wani abu, interest ne ko? Ina ganin idan wannan tambaya ya bani dama in yi tunani a kanta. Ban so in saurin cewa a karɓa kawai ko kar a karɓa. Abin da yasa za a ce a karɓa saboda kamar haƙƙi ne na mutane. Idan ba su karɓa ba, wato akwai wata magana da Al-Izzu ibn Abdussalam ya yi a cikin ƙawa'id ɗinsa wanda malamai suke komawa zuwa gare shi na ƙarfafan al'umman musulmi da kuma rauninsu a matsayinsu na al'umma. Kada malamai su dinga fatawan da zai dinga haifar da raunin al'umman musulmi da ƙarfin koma bayansu. To wannan dai wata magana ce da tana buƙatar tafsil. To sannan kuma abin da zai sa za a ce ba za a karɓa ba shine riban da yake ciki din. Idan har akwai riba din, mun sani babin da zai yi ɗan adam ya yi mu'amala da a yadda ya karɓi bashin da akwai riba a ciki, watan janibi ne zai yi ƙwarai, sai idan lalura ya kai lalura matuƙa. To waɗannan dalilai biyun suka sa ba zan iya saurin bacci a cikin matsalar saurin cewa a karɓa ko kar a karɓa ba. A ka'ida fatawan da aka saba kawai za a ce kar a karɓa ne, amma ina tsoron saurin yin wannan fatawan saboda ƙila abin da zai haifar na cutuwa ga al'umman musulmi idan aka yi fatawa a haka. Wannan ya ce ya halatta mutum ya zo wa iyalinsa bayan ya yi sahur kafin fitowar alfijir? A'a, to ba laifi mana, tunda dai alfijir bai keto ba. Wannan shine matsalan da aka sami saɓani da ko akan ta tsakanin Sayyidina Abu Huraira da iyalan manzan Allah sallallahu alaihi wasallam, Sayyidatuna Aisha da Sayyidatuna Ummu Salama. Amma daga baya istaqarra al-madhhabu akan fatawan Sayyidatuna Aisha da Sayyidatuna Ummu Salama. Wani na tambaya wai mutumin da yake satan kuɗin al'umma na gwamnati da kuma ɓarawan da yake tara hanya duk hukuncinsu ɗaya? Ba hukuncinsu ɗaya ba. Ya ce ana kama ɓarawo a kashe shi, ɓarawon akuya a kashe shi, su kuma waɗancan a ƙyale su. Ai su waɗancan ba sata suka yi ba, khiyana ne, ha'inci suka yi. So hukuncinsu ba ɗaya ba ne, duk da hukuncin ha'inci ya fi girma, sannan kuma shi laifin ha'inci ya fi girma a wajen Allah subhanahu wataala.
Shi ba wai yawancin laifuffuka a karka ji wai an ce an yi kaza ga haddinsa shi kenan sai ka ɗauka shi ne ya fi girma. Wanda aka mahaddi ma shi ai ya huta ne. Laifin da aka bar mutum da Allah ya fi muni, ya fi girma, balle kuma in ya shafi haƙƙin wasu. Allah Ubangiji ya kare mu. Wannan yana neman addu'a ne, mu ma muna neman nasa addu'a. Akwai yan uwa da yawa ma da suka aiko an yi rashe-rashe. Akwai yar ɗaya daga cikin aminanmu, Allah ya mata rasuwa. Akwai mahaifin ɗaya daga cikin abokanmu, shi ma Allah ya masa rasuwa. Duka dai a sa su cikin addu'a don Allah. A mutum ne tambayan shi akan zakka ne, kuɗinsa sun kai nisabin zakka, amma ba zai iya tuna yaushe suka kai nisabin ba. A zai fitar da zakka daga wannan lokacin, daga wannan lokacin sai ya fitar da zakkan wannan dukiyan gaba ɗaya a wannan lokacin. Daga nan kuma duk shekara sai ya riƙa fitar da zakka a daidai irin wannan lokacin insha Allah. Wannan ma addu'a yake nema. Wannan ban fahimci tambayan ba. Na? Wannan ai shi ne muka amsa. Menene matsayin yin makilin da safe? Yana ɓata azumi ko babu damuwa? Ai na faɗa. A watan asalin aswaki matsalan saɓani ne. Asalin aswaki idan ya zama aswakin ba da abin da yake da ɗanɗano ba ne, to matsalan saɓani ne. Malaman Malikiya suna ganin ba laifi za a iya yi. Musamman idan ya zama kamar da safe don cire abin da yake datti na baki, na abinci da ya ragu da sauransu. A wasu malamai suna ganin a'a, ba za a yi ba, saboda manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce la halufu fami sa'imi atyabu inda Allah min rihil miskin. Saboda haka me za a yi wa aswakin alhali halufu fami sa'imi? Sai dai wannan hujjan ba hujja ba ne, domin halufu fami sa'imi ba warin baki ba ne, warin ciki ne saboda yunwa. Dan haka baki a koda yaushe warinsa ba abin so ba ne. In dai har manzo Allah sallallahu alaihi wasallam zai hana mai warin baki shiga masallaci, kaga ai warin baki babban abu ne a addini. Dan haka a kawar da warin baki abin da shari'a yake so ne. Amma wannan duka yana magana aswaki da abu mare ɗanɗano, amma brushing da abu mai ɗanɗano, to wannan hukuncinsa daban ne. Ina fatan mun fahimta, hukuncinsa daban ne. Ban san saɓani tsakanin malamai akan rashin halaccinsa ba, sai dai na san cewa a cikin malamai akwai masu ganin idan daga farkawa bacci ne da sassafe to za a iya yi, amma a tabbatar an kula ba a haɗiye komai ba, saboda yanayin bakin mutum a lokacin wannan hamamin, kuma in ya bar shi ma kila da ragowar abinci da yake makala a bakin shi ma ya je ya tauna ko wani abu makamantan wannan. Don haka suke ganin za a iya brushing din. Amma dai mafi kyau shine a guji yin brushing a lokacin da ake cikin azumi, saboda idan aka haɗiye wannan ruwan brushing ɗin da gangar ya zama an karya azumi. Wallahu alam. Sallu ala nabiyil karim. اللهم صل على سيدنا محمد في الأولين، وصل على سيدنا محمد في الآخرين، وصل على سيدنا محمد في الملأ الأعلى إلى يوم الدين. سبحان ربك رب العزة عما يصفون، وسلام على المرسلين، والحمد لله رب العالمين.